Da fatan malam ya wuni lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, mu biyu ne a wajen mijinmu, sai ya kasance kullum yana fita da abokiyar zamana, ko da girkin ta ne ko da kuwa girkina ne, kullum kuma sai an yi wannan fitan. Suna zuwa wajen motsa jiki, ni kuma ba na jin daɗin hakan. Sai na ce masa ya daina zuwa da ita in girki na ne, sai dai in nata ne sai ya je da ita.
Ita ba ta yi adalci ba.
To da ta yi magana?
Saboda wajen motsa jiki ne.
Na'am. Ta yi waccan tana da ƙiba ne ko ba?
A'a, ba ta yi ban haka ka faɗa. Tambaya haka ka faɗa satin da ya wuce, ma'ana miji na zuwa motsa jiki, ta kuma tana zuwa.
Na'am.
To ka duk iskanci dai ba za su yi iskanci a hanya can ba ko mutum da matarsa. Amma Allah kuma ya umarci shi miji ma matarsa kariya.
Na'am.
Don wajen irin motsa jikin nan, ya zama na akwai wanda zai kula da ita.
Na'am.
A je a dawo. Wannan ba wani yawo ba ne, ba wani wajen shiga wani wurin da za a yi a cewa ya je taba ta ko wani abu ba. In kai ma kina so ki tsagela, kai ma ki ringa zuwa na wurin mana.
Na'am.
Wannan shine daidai.
Na'am.
Saboda yanzu kaddara mijin ranan ki ne, shi kishiyan ki bata da lafiya, zai kai ta ko ba zai kai ta ba? Zai kai ta asibiti.
Sai kai ta asibiti. Na'am.
To motsa jiki yanzu shi yana daga cikin kaman aikin asibiti ne.
Na'am.
Kai ma kana gan bai da kai ma ki sagila ki. To amma kuma har da wannan muna son gaya mijin kuma yi har tara. Kada ringa nuna soyayya da wani jan jiki da ita wancan fiye da wanda take gidan.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne.
Na'am. Allah saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.